To fa, cece-kuce ya ɓarke tsakanin 'yan Nijar da kuma ofishin jakadancin Nijar da ke Tripoli, wato ƙasar Libya. Sannan a gefe ɗaya, shin kun san cewa shekara 13 da suka wuce an taɓa gargaɗin mutanen da ke filin jirgin Diori Hamani da ke babban birnin Yamai, inda ake yin rusau a yanzu, wanda ya yi musu wannan gargaɗi shine ministan sufuri na wancan lokaci? To amma ta ya hakan ta kasance? Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa a yanzu kenan, wato rahotanni guda biyu kuma dukkansu masu mahimmanci ne. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage domin wasu masu amfana, mu ma mu amfana. Mun gode. Ofishin jakadancin ƙasar Nijar da ke Tripoli ya sanar da al'ummar Nijar da sauran masu amfani da ayyukansa cewa za a rufe ofishin jakadancin a ranar Alhamis 4 ga watan Yulin shekara ta 2026. A cewar sanarwar, za a ci gaba da aiki a ranar Lahadi 7 ga watan Yunin shekara ta 2026 da ƙarfe 9:30 na safe. Wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da ake samun rahotanni da dama kan kama baƙaƙen fata 'yan ƙasashen waje da ke ƙasar Libya a yanzu haka, wanda hakan ya jawo ɓacin rai daga ɓangaren 'yan Nijar mazauna Libya, inda suke ta mayar da martani cikin rashin jin daɗi tare da nuna ɓacin ransu, inda ake shawartar 'yan Nijar mazauna Libya da su kasance cikin shiri, su kiyaye tafiye-tafiye, su ci gaba da kula. Muna fatan Allah Ubangiji ya tsare mu baki ɗaya. To amma abin da mutane suke ta tambaya shine, menene dalilin da ya sa ofishin jakadancin Nijar ya aikata hakan? Wannan dai ba su rubuta asalin abin da ya sa hakan ta kasance ba. Duk da dai mutane kowa na ta faɗin ra'ayin shi daban-daban, inda suke ganin a'a, abin ne ya yi musu yawa. To, ko dai ya ne, muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, Allah ya tsare mana 'yan uwanmu, Allah ya kare mu wa'anda an ka kama, Allah ya kuɓutar da su, wa'anda kuma suna ɓoye, Ubangiji Allah ci gaba da kare mana su. Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin kwamantar, sannan ku yi partage. Mun gode. Sai kuma rahoton mu na gaba, wato rahoton rusau da ake yi na gidaje da ke kusa ga hilin jirgi na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai na ƙasar Nijar. Ga labarin tarihin wannan al'amari. Tarihin labarin jirgin sama, labarin gargaɗi da aka watsar tun shekara ta 2013, yanzu an fuskanci sakamako a shekara ta 2026. A shekara ta 2013, tsohon ministan sufuri na Nijar na wancan lokaci, Ibrahim Yakuba, lokacin da yake ministan sufuri, wato a lokacin da Mahamadou Issoufou yake mulki, ya yi gargaɗi mai muhimmanci ga al'umma game da filaye da ƙasar gwamnati ta mallaka, musamman waɗanda ke kusa da filin jirgin sama na Diori Hamani. Kamar yadda kuke ganin wannan takarda, ya jaddada cewa duk wanda ke zaune ko ya mamaye waɗannan yankuna ya kamata ya guji hakan, domin dokar ƙasa za ta iya ɗaukar mataki a nan gaba. Sai dai kash, abin takaici, yawancin jama'a sun yi watsi da wannan gargaɗi, suka ci gaba da gina gidaje da zama wuraren da aka haramta. Shekaru 13 bayan hakan, yanzu a shekara ta 2026, bayan shafe shekaru 13 an fara ganin sakamako wannan rashin kulawa, an aiwatar da shi, an aiwatar da wannan Kora jama'a daga yankunan da ke kusa da filin jirgin sama domin kare tsaro da kuma dokokin birnin na Yamai, inda a yanzu haka ake ta ci gaba da rushe gidajen mutane da ke kusa da wannan waje. Wannan lamari ya sake nuna mahimmancin bin dokokin gwamnati da kuma sauraron gargaɗin hukumomi tun da wuri kafin abubuwa su rikice. Darasi daga lamarin: Bin doka yana kare rayuwa da dukiya, gargaɗi hukuma ba a raina shi. Gini ba bisa ƙa'ida ba yana da haɗari a nan gaba. Shin kowa ya faɗi albarkacin bakin shi? Yanzu wa'anda suke cewa wannan aiki da ake yi an yi zalunci, an yi menene, yanzu ku gaya mana ra'ayinku. Shin menene, wani darasi kuka ɗauka daga wannan al'amari? Yanzu dai ga dai takarda nan kamar dai yadda kuke gani. Abin mamaki. Ƙarshen wannan shiri namu kenan, wato wannan labarai namu guda biyu kenan. Sai kuma lokaci idan Allah ya sake sada mu da ku. Amma kar ku manta, idan dai wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage. Sai kuma in mun sake dawowa a cikin wani sabon shirin. Muna godiya da kuka kasance tare da mu. Assalamu alaikum.